Ko ƙaƙa in muka duba, in dai mun karanta hadisi muka ɗan duba haka, za mu ga cewa mun karanta shi. Ko da wadan jan ma za a gane. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune masa godiya bisa haka. Kamar yadda 'yan uwa muka sani, wannan rana ta Asabar rana ce da muke gabatar da karatu cikin wannan littafi na Al'adabul Mufrad, wanda idan ba a manta ba satin da ya gabata mun yi karatu ne cikin wannan babu, babu man barra walidaihi zada Allahu fi umrihi, babin da zai bayani akan wanda yayi wa iyayensa biyayya guda biyu, zada Allahu fi umrihi, Allah zai ƙara masa cikin rayuwarsa, Allah zai masa daɗi cikin rayuwa. Wanda a karɓo hadisi daga Asbagh bin al-Farj yake cewa akhbarani bin Wahab an Yahya bin Ayyub an Zayyan ibn Fa'id an Sa'al bin Mu'az an abihi qala qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam man barra walidayhi tuba lahu zada Allahu azza wa jalla fi umrihi. Yace man barra walidayhi, duk wanda yayi wa iyayensa guda biyu biyayya, tuba lahu, aljanna ta tabbata gare shi, zada Allahu azza wa jalla fi umrihi, Allah zai ƙara masa a cikin shekarunsa. Mun yi bayani dangane da mas'alar Allah zai ƙara masa cikin shekarunsa, shine Allah ba zai tozarta rayuwarsa ba, Allah zai sanya masa albarka cikin rayuwa, wanda zai riski abu na alkhairi cikin 'yan kwanaki wato 'yan kaɗan, inda za a ba shi dama a ce Allah bai sanya albarka cikin rayuwar ba, to wannan lada da zai samu na 'yan kwanakin bai samu cikin wa'annan kwanaki masu yawa ba. Wato kwanaki ne Allah zai sanya albarka a cikinsu kaɗan ne, sai ya aiki na alkhairi sai a ninninka masa lada. An gane? Kamar yadda wa'insu malama suka ce, akwai wa'inda suka ce Allah zai ƙara masa cikin arzikinsa. An gane? Allah ya sanya arziki cikin rayuwarsa. Akwai wa'inda kuma suka ce ai za dai a ƙara masa kwanakin ne. Wato abin da Allah ya rubuta guda biyu ne. An gane? Akwai abin da Allah ya rubuta a Lauhul Mahfuz, shi wannan baya canjawa. Akwai kuma na at-taqdirul umri, kaddarawa na shekara, kamar yadda hadisin nan ya bayani, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan, har dai zuwa ƙarshe. To na hannun mala'ikun zai canja. Can Allah ya rubuta wani zai yi shekara 10 a misali, zai sadar da zumunci, za a ƙara masa shekara 2, 12 kenan. Amma abin da ke hannun mala'iku su shekara 10. An gane? Na hannunsu kenan zai ƙaru. Akwai malaman da suka yi bayanin haka. To dai abin da yake akwai shine dai Allah zai sanya albarka cikin rayuwarsa, ko ma wannan ne ko wancan ne ma, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit.
An gane? Ko wai sabbit kamar yadda malam ya karanta. To mun yi bayani cikin wannan hadisin wanda yana bayani ne kan falalar biyayya ga iyaye, sababi ne na albarka da kuma daɗe cikin rayuwa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi musu ɗa'a to aljanna shine tuba. Nan wani suka ce bishiya ce cikin aljanna ta tabbata gare shi, wasu kuma suka ce aljanna ce. To yau za mu tashi babu la yastaghfiru li abihi al-mushrik. Wannan shine karatunmu a taƙaice. Malam ya ce babu la yastaghfiru li abihi al-mushrik, babin da zai bayani akan shi mutum ba zai nemi gafara ga mahaifinsa mushriki ba. Wato in dai mahaifin mutum baya kan addinin musulunci, to in ya rasu ba zai roƙa masa gafara ba. Amma kuma haka ba yana nuna cewa gurin biyayya kai ya masa biyayya ba. Duk wani haƙƙi da Allah ya ɗora wa ɗa dangane da mahaifinsa dole ne ya sauke wannan haƙƙin. In aka samu rashin sa'a, shi ɗan musulmi ne kuma bai kyautata mahaifin ba, sai ya shiga jahannama. Kaga dai mahaifin bai yi imani ba. To inda ɗan ya yi imani kuma ya saɓa masa, sanadiyyar wannan saɓa masa ɗin sai Allah yi masa azaba. Shi yasa dole ne ya kyautata masa, kamar yadda Allah ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ko Allah ya ce ka abokance su a duniya kana mai kyautata musu. Ɓangaren saɓan Allah ne ko shirka nan mutum ba zai musu da'a ba. Shi yasa wannan babin zai yi bayani akan la yastaghfiru li abihi, shi mutum ba zai nemi gafara ba ga mahaifinsa al-mushrik, wanda yake mushriki. Malam ya ce haddathana Ishaq qala akhbarana Ali bin Husaini qala haddathani abi an Yazid an-Nahawi an Ikramata an Ibn Abbas fi qawlihi azza wa jal, haddai ya tike zuwa ga Abdullahi dan Abbas fi qawlihi azza wa jalla, cikin faɗin Allah mai girma da buwaya, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uff, ila qawlihi kama rabbayani saghira. Wannan ayar mun karanta hadisi a baya, ina jin shine babin da muka karanta kafin wannan ko babu man adraka walidaihi falam yadkhulul janna, wanda shine gabar da take cewa man adraka walidaihi inda al-kibari aw ahadahuma fadakhala an-nara. Haka to nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ke faɗi imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Idan mutum ya riski iyayensa suna da rai yayin girma, duk guda biyun ko kuma ɗaya daga cikinsu, ahaduhuma shine ɗaya daga cikinsu, imma mahaifiya imma mahaifi, aw kilahuma ko duk su biyun ma ya riske su suna wannan yayin girma ɗin, sai Allah ya ce fala taqul lahumu uffin, kada ka faɗi kalmar uff gare su. Wato kalma ce ta nuna gazawa, saboda lokacin da iyaye suke yanayin girma, to kamar yadda Allah ya faɗi wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, zaka ga kamar zuciyarsu za ta koma kamar ta yara ne. Yaro wanda zaka tarairaye shi ka ce yayi abu kaza, shi ba wannan ne a gabansa ba, ka ce masa kaza, duk ba wannan ne a gabansa ba. To Zaka ga iyaye a wannan lokacin in suka manyanta tunaninsu canjawa yake, ba wai irin tunanin da yake tattare da su irin tunanin da yake kanka ba kenan. Zaka ga suna abu kamar akwai yarinta a ciki, to kaga suna buƙatar kulawa. Kamar yadda su sun yi tarairayarka lokacin da kake cikin irin wannan rayuwa, yaro yana ɗan jinjiri, zaka ga babu su babu bacci. Mahaifiyar kullun cikin bari take, kullun cikin sa ta magana ake, shi ma mahaifin in yana nan sai Allah ya musanya, dan Allah ya jarrabu bawa, shi ma zai jure kamar yadda suka jure ko kuma shi ya canja. Kaga sai Allah ya juya. To in mutum ya dace sai kaga ya kyautata musu, bai damu da irin tunanin da suke da shi ba a wannan lokaci. Za su yi abun ba daidai ba ne, amma sai ya musu mu'amala na waɗanda suka yi abu daidai, saboda yana hango darajarsu da ƙimarsu da matsayinsu a wajensa da kuma umarnin da Allah ya yi masa. Amma aka yi rashin sa'a sai kaga mutum ya gaza. To shi yasa Allah ya ce fala taqul lahumu uffin, haka har izuwa faɗin Allah kama rabbayani saghira. Malam ya ce fa nasakhataha al-ayatu fi bara'a, ya ce fa nasakhataha al-ayatu fi bara'a, ya ce wannan ayar wata aya ta shafe ta a cikin bara'a. An gane? Shine faɗin Allah, ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu ay yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ma kana lin nabi, bai dace ga annabi ba, walladina amanu, da waɗanda suka yi imani, ay yastaghfiru lil mushrikina, su nema wa mushrikai gafara, walau kanu uli qurba, ko da sun kasance ma'abota kusanci, min ba'di ma tabayyana lahum, bayan ya bayyana gare su, annahum ashabul jahim, cewa su ɗin ma'abota wuta ne. To me alaƙar wannan ayar da waccan ayar? Shine wannan gaba kamar rabbayani saghira. An gane? Ai kafin wannan ayar addu'a ce ko? Allah kai musu rahama ko? Kama rabbayani saghira. To kaga wannan Allah kai musu rahama din ai addu'a ce. An gane? Rabbi irhamhuma ko? To kaga ya Ubangiji kai musu rahama. To kaga da ayar ta yi umumin kowa in dai iyaye ne cewa a roƙa musu gafara. Idan aka ce Allah ya yi musu rahama, shine Allah ya sa su cikin aljanna gobe alkiyama ko? To sai wannan ayar da take cikin suratu Bara'a sai ta shafe waccan ayar. Shine malam ya ce fa nasakhata hal ayatu fi Bara'a. Wannan ayar da muka karanta sai wata aya cikin suratu Bara'a, Tauba kenan ko suratu Tauba, ta shafe ta. Shine ma kana lin nabi, bai dace ba ga annabi, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, ay yastaghfiru lil mushrikina, su nema wa mushrikai gafara, walau kanu uli qurba, ko da sun kasance ma'abota kusanci. Kaga ai babu wanda yake da kusanci ga ɗa fiye da mahaifinsa. An gane? Fiye da mahaifinsa. Sai Allah ya ce min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su cewa su ƴan wuta ne. Ta yaya cewa su ƴan wuta ne kuma ba a tashi alƙiyama ba?
Shine in mutum ya san sun mutu akan kafirci, duk mutumin da ya mutu akan kafirci to dan wuta ne. Haka wannan zaka ga rashin fahimta ga waɗansu masu da'awan musulunci. Lokacin da sarauniyar Ingila ta mutu, akwai wanda suka ringa mata addu'a. Wallahi summa tallahi. Kaga dai a nan Allah ya faɗi ko? Ma kana lin nabi wal ladina amanu ay yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Kaga dai ba a je alkiyama ba, amma saboda sun mutu akan shirka Allah ya ce ƴan wuta ne su. To shi yasa dole ne mutum yayi yaƙini duk mutumin da ya mutu akan kafirci ɗan wuta ne. Akwai wani malami da ya ringa wani bayani, sai kaga duk wani bayani da zai rikita musulmai wala wayansu suna yin sa. Kawai ya kirkiro wata magana ba aya ba hadisi, wai ba duk mushriki ba ne Allah zai masa azaba. Kaga wannan dai ba Allah ne ya faɗi ba, ko ba manzon Allah ne ya faɗi ba. Ka iya ce ma wani malami ne ya karanta ya ji ya faɗi, shi ma malamin bai kawo hujja ba. To ka kawai ka saki magana kawai kai tsaye ba aya ba ba hadisi ba, kaga wannan kawo ruɗu ne cikin addini. Gashi abin da nassin Alqur'ani ya ce, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, saboda sun mutu suna yanayi na shirka. Allah ya fahimtar da mu addini. To wannan kenan hadisi, wannan hadisin ingantacce ne. Sai kuma abin da wannan hadisin yake karantawa. Abin da wannan hadisin yake karantarwa shine, in muka duba faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, har izuwa ƙarshe. Kaga wannan yana nuni akan yi wa iyaye addu'a. An gane? Yi wa iyaye addu'a da kuma nema musu gafara. An gane? Amma idan musulmai ne. An gane? Kamar waccan ayar, an gane ko wannan ayar am ce. Waccan kuma da muka karanta ma kana lin nabi, an gane? Ay yastaghfiru lil mushrikina khas ce. Duk da yake mun karanta wa'insu malaman sun ce an shafe ta. An gane? Amma nan wa'insu malaman suna da fahimtar ba a shafe ta ba. Kawai wancan am ne. Wancan ya ce in dai iyaye ne a nema musu gafara, a yi musu addu'a umuman. Sai wata ayat ta zo sai ta ce a'a, banda mushrikai. To kaga waccan ayat tana nan, wannan ayat ma tana nan. An gane? To wannan kenan. Sa'an nan kuma haka wannan ayar ma kana lin nabi wal ladina amanu ay yastaghfiru lil mushrikina, zaka ga ita ma tana nuna cewa ɗa musulmi ya nema wa iyayensa gafara ko? Tunda ai Allah nan ya ce bai kamata ga annabi ba da waɗanda suka yi imani su nema wa mushrikai gafara. Kaga kenan waɗanda ba mushrikai ba kenan ya kamata. An gane? Waɗanda ba mushrikai ba kenan ya kamata a nema musu gafara. An gane? Shine abin da yake faruwa. Kamar yadda nace nan waɗansu malaman sun ce babu nasakh, babu, kamar yadda waccan ayat take nan. An gane? Sannan kamar yadda nace a cikin waccan ayar akwai addu'a ko? Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kaga a nan akwai shar'ancin yin addu'a. An gane? Akwai shar'ancin yin addu'a ga mutum yi wa mahaifinsa ko da mushriki ne.
A waccan maganar da muka ce kenan ko da mushriki ne, dan Allah bai tantance ba. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. An gane? Kaga a cikin sa akwai shar'ancin koda mutum iyayensa mushrikai ne ya roƙa musu gafara. To amma sai ga wata ayar Allah ya ce ma kana lin nabi والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. An gane? Kaga kenan wannan ayar ita ce nasikha, waccan ita ce mansuha kenan ko? In muka ɗau waccan maganar, in kuma muka ɗauka babu ma cin karo ballantana a samu nasakh. An gane? Dan idan an samu cin karo ne ake yin batun nasakh, sai a duba wanne ne nassi almutaqaddim, wanne ne almutaakhir, wanne ne ya fara zuwa. An gane? Wanne ne kuma ya zo daga baya. To wanda ya zo daga baya kenan shi ya shafe wanda ya fara zuwa. An gane? Kenan kamar yadda suke yi idan aka samu ta'arud, kamar cin karo, duk dai da yake nan malama suna faɗi kuma haka yake, babu cin karo a cikin Alƙur'ani. An gane? A haƙiƙa babu, sai dai a tunani ko a ce a ƙwaƙwalwar mujtahidi shine zai ga kamar akwai cin karo. An gane? Amma a haƙiƙanin magana babu cin karo cikin Alƙur'ani. An gane? Sai dai mutum ijtihadin sa ya ga uwa wannan ayar da wannan ayar sun ci karo. To daman idan aka samu wannan ta'arud, to akan bi hanyoyi kamar haka: ko ayi aljam'u bainan nassaini, an gane, duk ai amfani da ayoyi. An gane? Ayi aiki da wannan, ayi aiki da waccan, duk a haɗa su ayi aiki da su in amkana kenan, in ya yoyu. Kamar a misali akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan. Wannan ayar walladhina ba a yawwa, wannan ayar nake so in yi, ba wai bi anfusihin na arba'ata ashhur wa ashara ko? Yawwa, akwai wannan ayar ko na cewa idan mazaje suka mutu, an gane, suka ban mata, matan nan za su yi wata 4 da kwana 10 ko? Shine arba'ata ashhurun wa ashara ko? To wannan ayar abin da ita ce kenan. To sai kuma ga wata ayar da Allah ya ce wa ulatul ahmal, yawwa, idan suna da ciki kuma shine su haife ko? Kawai kenan in suka haife sun fita daga idda kenan ko? Sai kuma waccan ayar sai take cewa sai sun yi wata 4 da kwana 10 ko? To yanzu idan za a yi aljam'u bainan nassaini, shi yasa wata ruwaya daga Sayyidina Ali, shi yana da fahimtar aqsal ajalaini. Menene aqsal ajalaini? Shine lokaci mafi tsawo. Inda yanzu mace mijinta zai mutu, an gane? Nan muna bayanin aljam'u bainan nassaini ko aljam'u bainan dalilaini. Inda mace mijinta zai mutu, idan mijinta ya mutu sai ta yi wata 4 da kwana 10 amma bata haihu ba, To yanzu bata fita daga cikin idda ba har sai ta haihu. In kuma mijinta zai mutu sai ta haihu kafin wata 4 da kwana 10, to ita ma bata fita daga cikin idda ba har sai ta haihu ita ba. Shine aqsal ajalaini. Kaga yayi aljam'u bainad dalilaini. An gane? To wannan im an kana. Amma sai dai kuma akwai hadisi, akwai Subai'a, an gane, wacce mijinta ya mutu tana da ciki, kawai sai ta haihu. Da ta haihu kawai sai ta fara ado, ta fara kwalliya. Jabir sai yake yi mata ai magana, a yaya kuma bayan baki fita daga idda ba kawai sai ki fara ado? Nan dai daga ƙarshe har Annabi sallama ya ba ta izinin ta aurenta. An gane? Kaga kenan haihuwar da ta yi ta gama idda kenan. To kaga wannan hadisin ya raba gaddama. Amma da ba dan wannan hadisin ba, to sai dai a yi aljam'u bainad dalilaini. An gane? Sai zamanto aqsal ajalaini, kamar yadda Sayyidina Ali shi ya tafi a haka. An gane? Cewa idan ta haihu kafin wata 4 da kwana 10 har yanzu tana cikin idda. An gane? Haka kuma in wata 4 da kwana 10 yayi bata haihu ba, har yanzu tana cikin idda. Amma sura ɗaya kuma dole fa sai ya tabbata shine ta haihu ɗin nan. An gane? Da za ta haihu ko da tana da cikin bata haihu ba, ko wata nawa za ta yi sai ta haihu sannan ta fita. Haka kuma in yau ya mutu yau ta haihu ta gama idda. An gane? In yau ne ya mutu ta haihu a yau, eh to ta gama idda, ko da ƴan sakunkuna ne. Mace yana mutuwa kawai sai gashi ta wannan. To amma kaga wannan yana buƙata a duba a gani. Ko? Eh, kaga wannan yana buƙata a duba a gani. Allah ya sa mu dace. To wannan kaga shine aljam'u bainad dalilaini in amkana kenan, saboda yana daga cikin, ko kuma ayi at-tarjih. An gane? Idan kuma aka kasa yin tarjihi shine a rinjayar da ɗaya kan ɗaya. An gane? Idan kuma aka kasa sai ayi an-nasakh. An gane? Idan kuma an-nasakh ɗin shi ma yaki, to sai a samu tasaqutud dalilai ne, duk sai a ajiye su, ba za a yi amfani da su ba. To haka ne hanyoyin da malamai suke bi. To nan kaga haka, to su yancan malama suka ce to babu annas. To kaga idan babu annas sai dai ayi aljam'u bainad dalilai kenan, ko kowace aya ayi amfani da ita, ayi amfani da waccan, ayi amfani da wannan kenan. Idan kuma akwai annas, to wacce ta shafe din, wacce ta zo daga baya kenan, ita ne za a yi amfani da ita. To wannan dai gashi za mu ƙara maimaita hadisin nan in muka wuce mu wuce. Na'am.
To kamar misalin matar da tana da ciki kamar wata ɗaya ko biyu sai mijinta ya mutu.
Na'am.
Akan samu wani cikin kuma ya faɗi. Ita kuma inda ta ya za a yi mata?
Ai abin da malama suka ce ko shekara nawa za ta kai, har sai ta haifi.
Sai sanda ya tashi ta haife.
Sai dai sanda ta haifi koyaushe ne, tunda Allah ya faɗi, Allah ya ce ajaluhunna ko ayyada an hamlahunna, shine sai ta haife, shine suka ce.
Na'am.
Amin. To har dai ƙarshe daga Abdullahi dan Abbas fi qawlihi imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin ila qawlihi, har izuwa faɗin Allah kama rabbayani saghira fa nasakhataha al-ayatu fi bara'a. Sai aya da take cikin suratu bara'a, suratu tauba, ta shafe wannan ayar.
Ga ayar, ma kana lin nabi, bai dace ga annabi ba, walladina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani, ay yastaghfiru lil mushrikina, su nema wa mushrikai gafara, walau kanu uli qurba, ko da sun kasance ma'abota kusanci, min ba'di ma tabayyana lahum, bayan ya bayyana gare su, annahum ashabul jahim, cewa su ɗin ƴan wuta ne. An gane? Kaga wannan shine babu la yastaghfiru li abihi al-mushrik kenan ko? An gane? Saboda wannan ayar, babu la yastaghfiru li abihi al-mushrik. To wannan kenan. Sai babi na gaba ko? Ko da akwai wani hadisi? Babu? Malam ya ce babu birrul walidil mushrik. Babu birrul walidil mushrik. Babin da zai bayani akan biyayyan mahaifi mushriki kuma kyautatawa. Kaga wancan babin ya hana a nema masa gafara. To wannan kuma babin yana bayani akan a yi masa biyayya. Malam ya ce haddasana Muhammad bin Yusuf qala haddasana Isra'il qala haddasana Simakun an Mus'ab bin Sa'ad an abihi Sa'ad bin Abi Waqqas qala nazalat fiyya arba'u ayatin min kitabillahi ta'ala كانت أمي حلفت ألا تأكل ولا تشرب حتى أفارق محمدا صلى الله عليه وسلم، فأنزل الله عز وجل: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. والثانية إني كنت أخذت سيفا أعجبني فقلت يا رسول الله هب لي هذا، فنزلت يسألونك عن الأنفال. والثالثة إني مرضت فأتاني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله إني أريد أن أقسم مالي أفأوصي بالنصف؟ فقال لا. فقلت الثلث، فسكت، فكان الثلث بعده جائزا. والرابعة إني شربت الخمر مع قوم من الأنصار فضرب رجل منهم بأنفي بلحيي جمل، فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فأنزل عز وجل تحريم الخمر. Malam ya ce babu birrul walidil mushrik, babin da zai bayani akan biyayyan mahaifi mushriki har dai zuwa ƙarshe. Daga Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce nazalat fiya arba'u ayatin, ya ce ayoyi guda huɗu sun sauka dalilina. Shine nazalat fiya arba'u ayatin, ayoyi guda huɗu sun sauka saboda ni ko cikin al'amarina, min kitabillahi ta'ala, daga cikin littafin Allah Maɗaukaki. Sai ya fara bayani ya ce kanat ummi, mahaifiyata ta kasance halafat ta yi rantsuwa, halafat ta yi rantsuwa Allah ta akula, cewa ba za ta ci abinci ba, wala tashraba, kuma ba za ta sha ruwa ba, hatta ufariqa Muhammadan sallallahu alaihi wasallama, har sai na bar Annabi Muhammadu. Aiki ya same ta ko? Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan ayar, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Allah ya ce in suka yi jayayya da kai, an gane, suka nemi su karkatar da kai ka yi wa Allah shirka da abin da ba ka da masaniya da shi, Allah ya ce fala tuti'huma, Allah ya ce to kakkabe su, kakkabe su.
Sai Allah ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Wa sahibuhuma, ka abokance su, huma su bi kenan ko? Fid dunya, cikin duniya, ma'arufan, kana mai kyautata musu. An gane? Kaga in suka ja ka kai shirka, kakkai musu biyayya. An gane? Amma ka abokance su a duniya da kyautatawa. Kaga shine babu birrul walidil mushrik kenan ko? Kaga ai Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tud'uhuma. Kaga ai iyaye musulmai ai ba za su ja dan su yayi wa Allah shirka ba ko? Yawwa. To kaga aya tana magana ne akan iyaye waɗanda suke mushrikai. An gane? Sai kuma Allah ya ce wa sahibuhuma, ka abokance su, wato ka zauna da su, fi duniya, a duniya, ma'arufan, kana mai kyautata musu. Mun gane? To Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce wannan ayar dalilinsa ta sauka. Shine mahaifiyarsa ta rantse ita ba za ta ci ba sai ya bar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga wanda ai ya bar Annabi Muhammad ai ya taɓe, ya kafirta ko? Ya kafirta. Wasaniya, sa'annan aya ta biyu ya ce inni kuntu akhadtu sayfan, ya ce haƙiƙa ni na kasance na riƙe takobi ko na ɗau takobi, a ajabani, da ta ƙawatar da ni. Haƙiƙa na kasance na ɗau takobi ta ƙawatar da ni, shine inni kuntu akhadtu sayfan, haƙiƙa ni na kasance na ɗau takobi, a ajabani, wanda takobin nan ta burge ni, shine a ajabani, ta burge ni. Fa qultu ya rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, habli haza, ba ni wannan, shine habli haza, ba ni kyautar wannan. Fa nazalat, sai wannan ayat ta sauka, yas'alunaka anil Anfal. An gani? Sai wannan ayat ta sauka. Wasaniya, saboda wannan takobin yaƙi aka ji. An gane? Yaƙi aka ji. Eh, ganima ne, shine ay yas'alunaka anil Anfal, suna tambaye ka dangane da ganima. An gane? Saboda ya ce habli haza, ba ni kyautar wannan, shi sai Allah ya saukar da wannan ayar yas'alunaka anil Anfal. Kaga sai Allah ya ce rabawa za a yi. An gane? Kenan ba haƙƙi ne nasa shi shi kaɗai ba, shi wanda shi ya tambaya. Dan haka raba za a yi, sai Allah ya bayani. An gane? Ya ce wannan ayar ta sauka ne saboda shi. Wasalisa, aya ta uku, ya ce inni marittu, haƙiƙa ne na yi rashin lafiya. Fa'atani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zo min, ya zo ya duba shi kenan ko. Fa'atani, sai ya zo min. Fa qultu ya Rasulallah, sai na ce ya ma'aikin Allah, inni uridu an aqsima mali, ni ina so na kasa dukiyata. An gane? Ni ina so na raba dukiyata. Inni uridu an aqsima mali, haƙiƙa ni ina so na raba dukiyata. Afa usi bin nisfi, shin na iya yin wasilci da rabin dukiyar? Tun yana raye ce a ɗibi rabi a ba wane da wane da wane, sauran kuma duk magada. An gane? Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la, ya ce a'a. An gane? Faƙultu, sai na ce as-sulusu ya Rasulallah. To tunda rabi a'a, to a kasa ta guda uku. An gane? Kashi ɗaya zan iya na raba kenan. Kenan in aka raba ta kashi uku, kashi biyu na magada. An gane? Kashi ɗaya kuma ya yi kyautarsa, ya ba da shi. Ba lallai ne sadaka ba, ƙila ce a ba wani.
Ko? Fasakata, sai manzo Allah sallama ya shiru. Fa kana thuluthu ba'dahu ja'izan, sai ya kasance 1/3 bayan haka sai ya kasance ya halatta bayan ya rasu kenan. An gane? Tunda ai manzo Allah ya yi shiru. An gane? Idan manzo Allah ya yi shiru akan abu to ja'izi ne, dan in dai ba daidai ba ne sai yayi magana. An gane? Shi yasa in yayi shiru wannan ke nuna ya halatta kenan. Shine fasakata, sai shiru. Fa kana thuluthu ba'dahu ja'izan, sai kasance bayan rasuwarsa shi ko kuma bayan yayi tambayan nan, sulusun nan sai ya kasance ja'izi ne. An gane? Wannan ayar ya ce ta sauka game da shi. To amma mu koma can baya, akwai wata gaba bai kamata mu wuce ta ba. Gaba ce ta tauhidi. Nan da ya ce as-salisa, ya ce was-salisatu inni maridtu, ya ce haƙiƙa ne na yi rashin lafiya. Ai Allah ne yake dora ai rashin lafiya ko? Amma ai rashin lafiya kamar sharri ne ko? Sharru ne, sharri ne ko? Sharri ne. Amma sai dai ta wata ma'anar kuma alkhairi ne, tunda akwai kankare zunubai. An gane? Kamar yadda Annabi sallama ya ce babu wani abu da zai samu mumini ko da ƙaya ce ya taka sai Allah ya kankare masa zunubansa. An gane? To amma manzo Allah sallama yana faɗi cikin addu'a ya ce wa sharru laysa ilayka. Nan yana gaya wa Allah ya ce Allah sharri laysa ilayka, ba wai zuwa gare ka ba ne, ba a danganta maka shi. An gane? Haka yake, kaga tauhidi ne. Haka kuma Annabi Ibrahim yayi ko? Yace fa iza marittu, ya ce in na yi rashin lafiya, wa iza marittu ko wa iza marittu fa huwa yashfi. An gane? Tare da cewa duk ya lissafo cewa Allah ne yake masa amma sai ya ce in kuma na yi rashin lafiya, to kaga gurin waraka sai ya ce fa huwa yashfi, kaga shi yake warkar da ni. Haka in ka duba cikin suratul jinni, aljanu ne suka ce wa anna la nadri asharrun, sai suka ce urida biman fil ardi. Kaga urida ba su ambaci fa'ili ba, bina'ul lil majhuli ne. Urida ake nufi, wa yake nufin sharri ga mutanen duniya? Oho, kaga ai ba su faɗi ba, amma sun san cewa abu ne Allah ke sakkowa. Amma sai suka ce wa anna la nadri, lalle mu ba mu sani ba, a sharrun, sun sharri ne urida biman fil ardi ake nufi ga waɗanda suke duniya. Kaga ba su ce Allah yake nufi ga waɗanda suke duniya ba. Amma da suka zo gurin alheri sai suka ce am arada bihim rabbuhum rashada. Ko kaga am arada bihim rabbuhum rashada, kaga da yake alheri ne sai suka ce ko kuma ubangijinsu ne ke nufin su da shiriya, amma sharri ba su ce Allah ke nufi ba. To kaga shi ma nan sai ya ce inni marittu, sai ya ce hakika ne na yi rashin lafiya, tare da cewa Allah ne ke ɗorawa. An gane? Ya ce fa'atani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama har izuwa ƙarshe. To shine gabar. Sai warrabi'atu na huɗu, aya ta huɗu kenan. Yace inni sharibtul khamra, ya ce haƙiƙa ni na sha giya, ma'a qaumin, tare da wa'insu mutane, minal ansari, daga cikin mutanen Madina. Yace fadaraba rajulun minhum anfi, sai ɗaya daga cikinsu ya bugi hanci na. Fadaraba rajulun minhum anfi, Sai ɗaya daga cikin su ya bugi hanci na. Bilahayai jamalin, a wani waje da ake ce masa lahayai jamalin. An gane? Wani waje ne tsakanin Makka da Madina. An gane sunan waje ne. An gane? To a wannan wajen suna tsaye a wannan wajen, kawai sai ɗaya daga cikin mutanen Madinan kawai sai ya doki hancinsa. Sai ce fa ataitun nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai na je wa annabi sallallahu alaihi wasallam, fa anzala azza wa jalla tahrim al-khamri, to sai Allah ya saukar da haramta giya. An gane? Kaga ya ce wannan ayar ita ma saboda shi ta sauka. Mahallin shahid da cikin ayar shine mahaifiyarsa ko? Mahaifiyarsa da ta yi rantsuwa ba za ta ci abinci ba, ba za ta sha ba har sai ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya saukar da aya. Kaga ai ayar ta ne masa umarni. Ta nan kai ya bi ta shine wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma. Sai kuma Allah ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Shine babu birril walidil mushrik. An gane wannan shine. Mu karanta abin da wannan, ai ina jin ma ba sai mun karanta ba, amma dai abin da za mu fa'idanta da shi cikin wannan hadisin shine wato kwaɗayin sahabbai, an gane, akan sanin hukunce-hukunce. An gane, akan su san hukunce-hukunce. Kaga daga nan abin da zai ba mu haka ya sa mu fahimci haka shine, kaga yanzu ya faɗi cewa ga wani ya buge shi ko, sai ya je wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko. Kaga wannan yana so ya ji meye za a ci. An gane? Ko a yi alƙalanci ga dai abin da ya faru. An gane? Haka kuma abin da ya faru tsakaninsa shi da mahaifiyarsa, saboda ya san hukuncin haka sai ya je ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko, mahaifiyata gashi ta yi kaza ta yi kaza, saboda yana nema ya san hukuncin to ƙaƙa zai mata. Sai Allah ya saukar da aya. Kaga wannan ke nuna sahabbai suna da kwaɗayin neman su san hukunci. An gane? Sa'an nan kuma wannan hadisin ya nuna mana sahabbai sukan gabatar da addini ne, an gane, akan kusanci. Idan aka samu karo ga kusanci ga addini, kenan ga mahaifiyarsa ga addini. An gane? To kaga sahabbai sukan gabatar da addini. Shi yasa ai zaka ga nasaba ta addini tafi kowace alaƙa ta addini. An gane? Tafi nasaba ta jini. Mutum kana da alaƙa da shi a addini, to ya fi wanda kake da alaƙa da shi na jini. An gane? Abu Lahab ai dangin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ko? To amma gashi kullun sai mun karanta. In baka karanta a nan ba wani zai karanta a can, tabbat yada abi lahabin wa tabba. An gane? Kaga alaƙar ba ta yi masa amfani ba. Haka in ka ƙara dubawa Annabi Nuhu, an gane? Ai ɗansa shi ya haife shi, amma da yake gaya wa Allah ɗana yana daga iyalina, sai Allah ya ce innahu laysa min ahlika ko, saboda innahu amalun ghairu salih. Kaga sai Allah ya gabatar da addini, tunda dai babu alaka ta addini to shikenan. To shi yasa alaka ta addini ga wanda ya san abin da yake ta fi alaka ta komai. Daidai wannan gabar, wallahi wani abin takaici, Wani abin takaici. An samu matsala tsakanin jagorori na Nijar da na Najeriya. Wallahi akwai malaman da har yanzu su ta zube a idona. Na kowane ɓangare kuma, wala ɗan Najeriya wala ɗan Nijar. Sai na ga mutum yana da aure ya fahimci addini, sai in ga ashe fanko ne. Sai kaga wannan malami daga nan Najeriya ya fito yana kai hari ga 'yan Nijar, sai kaga wancan malami daga cikin 'yan Nijar ya fito yana kai hari ga 'yan nan. Wallahi akwai waɗanda da ine musu kallon cikakku, amma sai na ga ashe ba su ma fahimci addinin ba. Ai in dai kana ganin dan ƙasa ta bambanta ku, kai kana Najeriya shi yana Nijar, ko shi yana Nijar kai kana Najeriya, wai har za a samu matsala, ka manta da alaƙar addini ka fito kana zagin me shi ko kana sukan me shi, to wannan yana nuna har yanzu ma baka ma fahimci ma addinin musulunci ba. Kaga kyanta ka daina koyarwa, shine maganar gaskiya. A'a sosai, dan kai ne ake so a koya daga gurinka, to kai ma baka san shi ba, tunda a aikace gashi ka nuna da kai da wanda bai yi karatu ba duk ɗaya ne. Kuma akwai ɗalibai wanda da ine musu kallon sun fahimta su ma sai na ga akwai wani ɗalibi da karatuttuka yake sawa a fejinsa, amma tun daga sanda aka fara wannan abin, duk malamin da ya yi magana sai ya kafe shi ya yi masa raddi, sai ya kare ƙasarsa. Akwai wani ya kafe ma wani malami ya ce fa muna ganin mutuncin ka fa, ka riƙe mutuncin ka. Na ce wai ya billahi, wallahi kawai sai na ga ashe ma duk da awa ce ta ƙarya ma ba a ma fahimci addinin ba. Ai so ake yi ka ji ɗan uwanka na Nijar za ka iya mutuwa ma saboda shi. Ko da a ce ƙaddara ɗan uwanka na Nijar musulmi, ana yaƙi tsakanin Nijar, Allah ya kiyaye, Allah kai ya nuna mana haka, ana yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya a misali, Allah kakka nuna mana, kai kana ɗan Najeriya, to so ake yi ka ji za ka iya mutuwa, kakka ce wai ƙasarka za ka kare, a'a, ɗan uwan nan naka shine wajibi, shine haƙƙinka ka kare shi da yake waccan ƙasar. Ba wai ka tsaya kare ƙasarka ba, kai ka tsaya kare addinin ka, shi addini ne ya haɗa ku kai da shi, ƙasa ce ta raba. To in ka zaɓi ƙasa akan addini, wannan yana nuna har yanzu baka ma fahimci addinin musuluncin ba. Suna nan da yawa wallahi, shi yasa har yanzu kuma kimar su ta ragu a idona, sai na ga ashe ma ba su ma fahimci addinin ba. Da sunan malinta, wa'insu da sunan ɗaliban ilimi. Wallahi akwai wanda ya daina sa ma karatu a fejin, akwai wanda karatu yake ya daina, kawai ɗaukowa yake. In ya ji wancan malami ya yi magana a kai, to sai ya zo ya kafe ya wannan, sai na ce ashe fanko ne. Allah wallahi akwai ɓacin rai. Ai inda a ce jahili kaga yayi, to wannan daman ai babu mamaki. Ka ce wannan daman bai san inda aka dosa ba. Ga akram kallahu yana ta nuna min lokaci, to Allah ya sa mu dace, za mu tsaya nan. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure daga gare mu ne Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Na'am. Dan uwa ne yake tambaya, kuma tambayarsa tana da muhimmanci. Yace idan aka idar da sallah, sallar farilla kenan ko?
Ai ya ce zaka ji wa'ansu suna astaghfirullah astaghfirullah, ko nan ka ji wani kuma kila yana yin wani zikiri daban ko. To abin da yake akwai shine nan mutum yayi irin wanda manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sansa. In manzo Allah sallama ya idar da sallah ta farilla, duk wani abu da mutum zai faɗi manzo Allah ya san da shi, shi ma ya zo da wannan abu, amma a nan sai yake wani abu. To so ake duk inda ya taka kai ma in ka zo ka bi nan. Kar ka sanya wai tunaninka ka ce a ai abin da zan karanta, muƙaddara mutum zai iya cewa ai alƙur'ani ya fi duk wani abu, haka yake ya fi duk wani abu ko ce to tsaya in karanta alƙur'ani, ba haka aka yi ba. In ka karanta alƙur'ani ka yi kuskure, ba ma kuskuren ba ma kaɗai, kai wa sunnan manzon Allah juyin mulki ko shine ga abin da ya zama sunna sai ka karkatar da shi sai kuma ka koma yin wani abu daban. An gane? Shi yasa zaka yi yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine in aka idar da sallah ta farilla astaghfirullah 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 uku. Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalali wal ikram. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إن كجمع إذن أصلر أصباهي دسلم مغربا سيكي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. كفا goma goma. Sallar asubahi da sallar magriba. Haka in sallar magriba ne da sallar asubahi sai kai qul huwallahu uku, kai falaki uku, kai nasu uku, kai ayatul kursi ɗaya. In a magriba ne da isha, a wannan magriba da asuba. Idan kuma a sauran salloli ne a zahar, la'asar, isha kenan ko, sai kai da qul huwallahu da falaki da nasi da ayatul kursi kafa ɗaya. Shine wannan manzo Allah sallallahu alaihi yake. Amma duk wani abu da zaka yi ko kaga wa'insu suna yi, dan zaka ga akwai wa'anda ma yin da ake yi sai yake kawar da su gabarin haƙiƙanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. A sauran duk masallatai zaka ga hatta salatin Annabi ba sa yin sa a inda aka ce a yi, sai a inda ba a sa su ba. Salatin Annabi sallama duk karatu da za ka yi a cikin littattafan fikihu bigiransa shine cikin tayya, a nan ake salatin Annabi. Haka ma in kaddara za a sa a hankalci ina ya fi cancanta, sai ka ce lokacin da kake cikin sallah kaga ka fi kusanci ga Allah, to a nan aka ce kai wa Annabi salati. An gane? A malikiya mustahabbi ne, amma a shafi'iya suka ce dole ne. Kuma abin da ya kamata mutum ya ɗauka kenan, sai ya ban malikiya a nan, tunda ai falala ne yi wa Annabi salati, sai ka ce a'a kai ka sa shi wajibi ne. An gane? In ma kai a tayya farko da tayya ta biyu, in ma ka yi a ta ƙarshe, amma dai ka daure ne ka yi. Amma yanzu haka nan wani wanda bai san addini ba, shi inda kawai aka in aka idar da sallah nan akwai wani da ya zo ai ya ce shi wallahi ya daina sallah tun muna can ƙofar mai. Ya ce wallahi ni na daina sallah ni a bayan limamin baya yi wa Annabi salati. Ya ce wai ya billahi. Kaga an canja abin, ana yi a cikin sallah sai aka mai da shi bayan sallah. To galiban jama'a in ka ce ina ake wa Annabi salati, wallahi Allah ba su sani ba. Abin da suka ɗauka kawai in liman ya jiyo kawai ya ce a yi wa Annabi salati, wani baya yi a cikin sallar, abin da ya ɗauka ba a sallar ake yi ba. Haka kuma in limami ya juyo bai yi ba, sai ya zarge shi da baya wa Annabi salati, tare da cewa yayi ne inda aka ce a yi.
Hatta irin wa'annan addu'o'in da duk muke yi, wala duk ganin dama ne. A littattafai iya na malikiya, iya na malikiya. In ka tsaya a su kawai ka jiyo liman ka wannan, ai yanda nan wani ya ce idan aka auna a hankali ma kamata yi kai liman ka ƙyale kowa. An gane? Kamar ai mota ce ko ta ɗauko fasinja da yawa, sai direba ya shiga tasha. Da Allah bayan ya shiga tasha ya faka, sai ya ƙara ɗauko kowa ya kai shi har gidansu. Kaga ya sallami kowa ko? Eh, kowa sai ya kama hanyar gidansu. Eh, kowa ya kama, amma ba zai ce sai ya ɗauko wancan, sai ya ɗauko kowa ya kai shi gida ba. To yanda kaga haka haka sallah take. Kana idar da sallah to ƙyale kowa yayi zikirinsa. Abin ma da zai baka takaici shine ba wanda manzon Allah ɗin fa yake mai shi yake cewa ayi ba ɗin kuma. Kaga inda ma wanda manzon Allah ɗin yake cewa ayi to da kyau. To amma a'a, wani ne kawai ya kirkiro a karanta kaza kaza, a karanta kaza kaza. Shi yasa ni in ne sallah a wani masallaci da ake irin wannan abu, suna gama addu'arsu, amma ni ko motsa ba na yi. Ka san ai wani zai ce a addu'a ake yi a shafa, ko ce kai ai baka shafa ba. Ni haka nake ƙyale su, nake su kayan su su shafa kayan su, ni ma ina tawa. Allah ya sa mu dace. Ka dai fahimta ko? Eh, kuma insha Allah za mu samu shi, za mu sa a nan. Eh, za mu samu, za mu sa a nan da nan, za mu samu guda biyu. Eh, kullum in ma ƙila ƙaddara mutum ma bai haddace ba, in yi sallah in ya gani a haka kaga zai ringa karantawa. Insha Allah za mu samu. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.